Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina zaki da mu? Dumu-dumu an kama wata budurwa a cikin makabarta tana shirin binne wani abu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Dubun wata budurwa ya cika, 'yar garin Adamawa, wacce aka kama ta da ranar Allah ta je har cikin makabarta tana shirin binne wani abu, wanda boka ya ce ta je makabarta ta binne. Sai dai waɗanda suka kama ta ɗin an yi sa'a masu hankali a wajen sun fi yawa, don ba a yi mata rauni ba, ko in ce ba a dake ta irin an mata jina-jinan nan ba. Iya tambayoyi suka yi mata, sannan suka miƙa ta gurin hukuma domin bincikar tata. Ga kuma bidiyon nata da irin tambayoyin da aka yi mata. Ku saurara kafin rahoton namu na gaba.
No, daga ina kike? Daga ina kike?
Wallahi idan baki faɗi gaskiya ba za mu sa a miki duka. Wallahi za mu sa a miki duka. Na rantse da Allah. Ki faɗi gaskiya. Ƙwaya, menene wannan?
Ba wanda ya taɓa ki, amma ki faɗi mana.
Kin ga ba wanda ya dake ki ko?
Ba wanda zai taɓa ki, amma ki mana bayani daga ina ma kike tukunna.
Ni daga Adamawa ne. Adamawa ne.
Baiwa Allah. Menene dalilin da yasa kika zo kika sa wannan abin zaki binne shi a makabarta?
Saboda ba.
Wannan matan police station za a kai ta. Ku ɗauke ta ku kai ta police station. Kar wanda ya dake ta. Kar a dake ta, a kai ta police station.
Dan Allah kan wanda ya taɓa ta gwara a
Kada wa idan wani cikin ku ya taba ta, in ba sai na sa an kama shi ba shegiya nake. Kar wanda ya taba ta. Ku kai ta police station. A'a, waɗannan yara ai ni na san yaran da nake gaya ma magana. Na sani. Tashi, ku tashi ku kama ta a kai ta police station kawai.
Malam, mu je can, mu je can kafin.
Ku tambaye ta ina wayanta, ku kira wani.
Ina wayanki?
Malama, see.
Ke daga ina ne? Wani unguwa kike ce Ramada?
Control mutane suka yawa.
Wani layi a Babban Saura? Wani layi a Babban Saura?
Yanzu tashi. Tashi.
Babban Saura, a wani layi a Babban Saura?
Abba, riƙe man waya na.
To ku bari a tambaye ta ba. Kan me baki ya baki ron? Ko kan da baki ya
Kuma da rana?
A'a, ga motar mu can.
Just imagine. Kukan me zaki yi? A lokacin da zaki baki tunanin haka ba, baki tunanin abin da zai biyo baya ba? Ki zo ki ce zaki binne abu a cikin makabarta da rana tsakiya?
Kada ka kuskura wani ya zo ya ce maka zai haɗa ka da mai ba da magani, ko zai haɗa ka da mai kaza ko mai kaza. Suna nan sun kai hawa hawa da muka lissafa, sun kai hawa kusan guda shida. Akwai masu karanta hannu. Wani mutum yana sana'ar wanki, unguwarmu ɗaya da shi. To sai ya ga wani malami haka yana zaune a zaure kullum da allo a gabansa yana zana ƙasa, shi ya ɗauka ko larabi yake, ashe karanta hannu yake kuma yana yin ramlu. To sai ya masa wanki, in ya masa wanki baya karɓar kuɗin.
Amma kullum burinmu shine duniya, ko bayan duniyan nan ba matabbata ba ce, gidan bari ce.
Sai ranar sai ya ce masa, wane zan taimake ka, ba ni tafin hannunka.
Ko yau ko gobe za ta iya zuwar maka.
Sai ya haka finjan, sai ya duba, sai ya ce Allahu akbar, Allah sarki, ya sunanka?
Amma me amfanin cutar da wani ɗan adam idan ka yi, wanda duniyan nan ba ta da tabbas?
Ya faɗa.
Ko da yaushe za ka iya ji ka amsa kiran Ubangijinka.
Ya sunan matarka? Sai ya ce kash, mutuƙar kai ne za ka ci gaba da zama da matar nan ko ba za ka daina wanki ba har abada, ba za ka yi arziki ba.
Allah ya sa mu wanye lafiya da wannan duniyar. Ga kuma wani jan hankalin mutane daga bakin malam game da masu shirin ƙullawa wani asiri domin su ga bayansa.
Saboda sunan matar an samu tadakuli da tawafiki da tabayuni, ya gaya masa cewa ko ya sake ta ko ya ƙaro wata.
Ku saurari takaitaccen tsokacin jawabin malam ɗin.
Hankalinsa ya tashi suna zaune da matarsa shekara da shekaru. Ya zo ya samu na ce ƙarya yake yi, shi ma a cikin talauci yake da wahala. Kai ka kuskura ka saki matarka dan ya karanta maka tafin hannu. Ba abin da ke tafin hannunka sai ƙudurar Allah. Amma ba a sa tafin hannunka don ya nuna cewa a cikin tafin hannunka akwai wani abu naka na kaddara da aka rubuta wanda wani zai iya karantawa har ya gaya maka gaba ba. Na ce ƙarya yake yi. To yanzu mutane sun imani da wannan karatun hannun. In tafiya zai sai ya je an masa, in kasuwanci zai shiga sai an masa, in aure zai yi sai an masa, idan siyasa zai shiga sai an masa. Duk abin da zai a rayuwarsa sai ya fara zuwa wajen masu wannan sun duba masa nahis da sa'id, wato ko zai samu arziki ko ba zai samu ba. Wannan shi ma nau'i ne na tsafi. Akwai na buga ƙasa wanda ake da taurari. Shi ma na taurari za a ce tauraruwarka ta arziki ce ko tauraruwarka ta tsiya ce. Idan aka haife ka a tauraruwar tsiya to ba za ka samu nasara ba. Wani ya taɓa zuwa samu Sayyidina Ali, ya yi shiri kaf zai fita yaƙi, sai ya ce masa ranka ya daɗe, yau ba sa'a. Ya ce ba sa'an an fita? Ya ce to kuma yau za mu fita, saboda ba da izinin ka za mu fita, da izinin Allah za mu fita. Bayan an je an yi nasara an dawo, Sai Sayyidina Ali ya same shi ya ce ka ce ba za a yi nasara ba, kuma gashi an yi nasara, kaga ashe ƙarya kake. Ce kazabal munajjimuna walau sadaqu. Sannan an yi wani cikin shiyu'iyin na ƙasar Rasha wanda bai imani da Allah ba kwata-kwata, zai fita yaƙi ya haɗa sojojinsa, sai aka ce masa akwai wani mutum mai karanta taurari yana ba da sa'a. Sai ce to a kawo shi mana. Ana shigowa da shi kawai sai sa bindiga ya harbe shi, ko magana bai ba sai ya harbe shi. Sai wanda ya kashe ce ranka ya daɗe, ya za ka harbe shi? Ce da ya san za a harbe shi ba zai zo ba. Shi da bai san za a harbe shi ba, ya aka yi samu za mu yi nasara ko ba za mu yi ba? Yace kawai a tafi yaƙi. Ai kamata yadda ya hango ba za mu yi nasara ba, kamata shi kuma ya hango zai mutu yau. Saboda haka kaga wannan ba shi da addini, amma ya ga cewa wani abu shirme ne. To akwai waɗanda wallahi bokaye suke sarrafa su a kasuwancinsu, a sana'arsu, a aurensu, a zamantakewarsu, ko me za su yi sai sun buga boka, sai sun nemi sa'a boka kafin su yi. In boka bai ci ai ba za su yi ba. Saboda haka mutum ya kiyaye kansa. Duk mutumin da ya mutu, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ata kahinan, kahin an ce shine wanda yake baka labarin gaba, arraf shine wanda yake baka labarin baya. An sace kaya ko an yi wani abu ba daidai ba, ka je a yi tsafi ko a yi bincike ta hanyar wannan ilimin a gano maka cewa abu yana guri kaza ko ya wuce a kaza. Shi kuma wannan gaba sai bincika maka gaba. Aka ce to wanda ya je gurin su fasaddaqahu bima yaqulu, ya yadda da abin da aka gaya masa na wannan bokancin, ya aiki da shi a kasuwancinsa ko a sana'arsa ko a malantarsa ko a aurensa ko a rayuwarsa, to faqad kafara bima unzila ala Muhammad, ya kafirce ma saƙon da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da a cikin sa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Sannan ya ce kuma man ata kahinan aw arrafan lam tuqbal lahu salatu 40 laylatan, wanda ya je gidan boka ko dan bugun ƙasa sai ya kwana 40 yana sallah, Allah bai karɓa ba. Nan ba a ce ya gasgata shi ba, a'a kawai zuwa kai, zuwanka kadai gidan. To sai Sheikh Usaimin ya wani tafsiri ya ce idan ka je ne don ka ƙure shi, ka je ne don ka ƙaryata shi, ka je ne a matsayinka na malami domin ka gwada shi ka gane ƙarya ike yi, ya ce to wannan kai ba za a lalata sallaka ta kwana 40 ba. Amma idan ka je ne a kan ya maka, da kuma ka je sai ka fasa, ko kuma da ka je sai ka ɗan masa wani abu ka fito, zuwanka kaɗai ai ya bashi kwastoma. Akwai wani shi kuma da yake yi sai ya samu mutum sai ya saka shi slab a ɗakin sa ya rufe su, kuma EFCC ne suka kama shi a wata jiha. Sai slab da ya slab sai ya saka mutum a ciki, sai ya ɗora buzu, sai ya zauna, sai ya ce in ka shigo sai ka ce salamu alaikum, sai ka duba ka kowa ba, ashe wani mutum ne a cikin ginin. Kai ne ka zo, shi kuma ga shiga ya rufe bakinsa, duk sai ka firgice, kaga ɗaki ba taga ba falo ba kowa, ashe yana daga ciki slab aka yi aka rufe shi, shi yana ɗan ɗaki aka yi masa a ciki aka sa slab. Sai ta gaya maka abubuwa, ta gaya maka abubuwa, ta gaya maka abubuwa, wasu abubuwan ya ta canka, ya ta canka har ya kamo inda kai wallahi ko ya ce min kaza, ya ce ni baki ne, kuma da ba kai bakin ne, ya ce ni dogo ne, kuma la wallahi ya gane ma ni dogo ne ko bai gani ba. Daga nan kawai sai kai ta kai kuɗi, kai ta kai kuɗi. To aka dinga damfara wani, aka dinga cutar wani, aka dinga wanke wani, da abin yayi yawa sai ya je kawai kai EFCC. Kuma EFCC akwai wani malamin suna kusa da su, suka ce mu je. Aka je aka kamo shi, ana ɗaga shi sai aka ɗaga buzun, sai aka ga wani shatin slab, ana ɗagawa sai ga mutum. Aka ce fito, aka sa masa anko aka tafi da shi.
To wannan kenan, kun dai ji bayanin malam. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu ya kuma kare mu daga sharrin mutum da aljan. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.